Welcome to Dubai.
It's your duty, it's your call to take me around Dubai And show me what Dubai is about.
Yeah, man, let's do.
Zargi wayanda ake jin da su a cikin wasanni sam bai dace ba a amsa mutuwan 'yan Najeriya, comedian Ayo Makun. Kwaɗayi ba shine dalili ba ga sata COVID-19 palliative shito, actress Iriye Tolia. Ina da nauyi 95 a da, amma yanzu ina 75. Timaya ya nuna hoton rashin nauyinsa. Jama'a, barka da warhaka, barka da warhaka a wannan shirinmu na Celebrity Gist, wato CBGs, a kuma talabijin namu na Camera Boy TV. Ni ce naku Sugar Girl, Sugar Fresh. Barka da zuwa. Comedian Ayo Makun yana ne yana ce zargin masu yan wasa wanda aka san su masu wasa, wai su abubuwan da suka yi da sauransu bai yi ba. Me yasa za a ce musu wai su don me ba wani celebrity, ba wani mai dan wasan da ya mutu? Yana nan yana ce sun zo na shiru a suna nan suna kallo, aka ce kowa, kowane celebrity ya fita ya yi tweeting. Banda haka aka ce musu su fita kuma su je filin zanga-zanga. Yanzu kuma da mutane, matasa, mutane sun mutu, sai ana ce don me celebrity babu wanda ya mutu, babu dan wasan da ya mutu. Yana nan yana ce irin wannan zargi din ba shine ake so a wannan rikice-rikicen da yake faruwa. Yana nan yana ce maganan da za a yi, a dinga magana da adalci, kar a dinga magana daban-daban da bai kuma bai da hidima da sauransu. Kuma yana ce mu za mu zona da raye mu gan sabon Nigeria na burinmu. Hakanan AY Makun yana nan yana magana. To yanzu mun samu labari ce actress Irete tana nan tana ce ba kwaɗayi ba ne ya sa an je ana satan kayan palliative na COVID-19. Tana nan tana cewa wannan ɗaukawan da ake je su warehouse, su sito ɗin nan, an je don yunwa ya yi yawa a cikin gari. Yunwa ya yi yawa, tabbas tabbas yunwa ya yi yawa a ko'ina. Shi yasa mutane suna nan suna nema wurin warehouses, wurin sito ɗin nan, suna je suna ɗauka kayan palliative na COVID-19. Ba kuma kwaɗayi ba ne, yunwa da ya yawa sosai, ya yi sanani a cikin gari. Shi yasa ana je ana ɗauka duk abubuwan warehouse na palliative da aka ajiye na COVID-19. Haka Ireti tana nan tana faɗa. To tabbas akwai yunwa kam a Nigeria, kowa zai yarda da wannan. Da mutanen da suka fita da yawa sun je suna neman kayan abincin nan, ah, za ka sani akwai yunwa a Nigeria. Yanzu za mu je wurin mawaki Timaya. To Timaya yana ce ya yi rasa nauyinsa daga 95 zuwa 75. Yana nan yana cewa shi yana journey, he has been on this journey of weight loss, yana so ya rage nauyin jikin shi. To yanzu ya soka sosai daga 95 zuwa 75. Yana nan yana bayyana, yana ce kai, wannan abin da ya mishi daɗi, yana ta murna. Ya nuna a shafin Instagram nashi da ya nuna mana ce kai, ya rage jikin shi, jikin shi da dama yana nan babba, yanzu ya zama daidai daidai, yana nan yana murna. To ya nuna mana hotuna din, sai kuma mutane su fans nashi, masu biyan shi suna nan suna ce kai, wannan ka faɗa mana ya ne har ka samu kai wannan rashin nauyin. Wani kuma yana ce a'a, kana nan da lafiya kuwa? A'a, ka faɗa mana, haka kawai daga 70 sai ka je wannan. Haka ne wani kuma follower ɗin yana faɗa, wani mai biyan shi yana nan yana faɗa. Sai kuma wani yana ce to, na maka murna inda abin da kake so kenan. Haka ne. To Timaya, inda abin da kake so kenan, ai to ni ma na taya ka murna, shi kenan. Yanzu muna da wani shiri, lafiyayyen shiri ma upcoming artist. Wato in dai ka san kana da baiwa, kana da baiwa na waƙa, na rawa, kuma kai producer na waƙa, yanzu wannan shirin da muke kawowa na Sound on the Ground naka ne. Abu ɗaya kai za ka yi, ka je ka rajista a www.cameraboytv.com. In kai registration din, shikenan. Sai kuma venue na wannan Sound on the Ground din shine a Jabi Lakeside, wani lokaci 10 a.m. Ranar shine 31st October, wato wannan shekara, ranar ƙarshe na wannan shekara. Kar A barka a baya, kowa ya zo, haka muke so. To, na gode da kuka bi ni har ƙarshen wannan celebrity gist namu. Ina son kuma na wani alfama, ku bi mu a Instagram page namu, wato cameraboy.tv Hausa. Ku kuma bi mu a YouTube page namu, wato Camera Boy TV. Ku like, ku kuma subscribe. Ni kuma a bi ni a nawa Instagram page ɗin, wato sugar_fresh, Sugar Fresh. Na gode sosai, sai mun sake haɗuwa.
Released a new single called Fuck You around March 10, and he used that challenge as a preamble for or to the song. Now, the thing is, a lot of fans have jumped on it, A-list artists, if, let's just say artists generally. We have people like M.I. Abaga, yes, I said it, M.I. You've got Eve. The